أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato mai suna Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, yau ma Sheikh Harun Abdulsalam shine malamin da zai mana bayani a cikin shi wannan shirin. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, wato shi wannan shiri shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, makonnin da suka gabata, wato malam ya mana bayani akan abin da ya shafi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wato mun je ƙarshen sa. To za mu shiga annabta kenan. Wato kafin mu tafi hutu, wato masu kallon mu, kada a manta, idan mun dawo za mu shiga shi cikin wannan shirin kai tsaye kenan. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Kamar yadda kafin a tafi muka bayani, za mu je hutu. Idan mun dawo, wato za mu shiga cikin shirin kenan kai tsaye. A karamakallahu, za mu so wato yau kuma bahasin namu ya kasance cewar mun shiga wato gudunmuwar da annabawa suke bayarwa a cikin al'umma, da kuma buƙatuwar wato su al'umma ɗin ga annabawan Allah subhanahu wata'ala, da kuma siffofin da ake so wato annabawa su kasance. A karamakallah, da ma sai sauransu. Idan Allah ta'ala ya ba mu iko, za mu shiga shi wannan bahasi ɗin kenan.
Insha Allah.
Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi aƙidun Shi'a Imamiyya Isna Ashariya a cikin wannan shirin, kuma bayanai sun gabata game da sauran asulla na usuluddin. Mun ce bayaninmu ya ɗauko tsarin bayanin usuluddin tun daga asali na farko, wanda ke bayani game da abin da ya shahi at-tauhid, wato kaɗaicin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karkare wannan, kuma mun zo asali na biyu wanda yake bayani game da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mun bayyana mahanga na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam akan waɗannan asulla guda biyu. Kuma mun yi ƙoƙarin tabbatarwa a cikin waɗannan jawaban da suka gabata kan cewa babu wani bambanci tsakanin abin da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke itikadi da shi da kuma abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma da kuma bayanai na Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam da ma bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. To muna ƙoƙarin kore wannan shubha wadda ake bijirwa da ita kan cewa akwai bambanci tsakanin aƙidan Shi'a da kuma Ahlul Bait. Mun tabbatar da sabanin haka, kuma mun tabbatar da cewa aƙidun da Shi'a suka tai a kai kuma tunanin da suka tai a kai shine hiyan abin da mutum zai riko da shi a matsayin aƙida, kuma shi ya kama hankali, kuma shi ya zama daidai da nassosi na addinin Musulunci. Saboda haka bayani ya kawo ƙarshe a cikin wannan asulla guda biyu. Yau za mu so ya zamanto mun fara bayani kan asali na uku, wanda shine annubuwa.
Na uku kenan, na'am.
Kuma Za mu ga cewa shi kan kanshi wannan asali na annubuwa wani reshe ne na asulla biyu wanda suka gabata, na tauhidi da kuma adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi wannan annabci din za mu ga cewa yana daga cikin asaloli masu matukan muhimmanci, kuma wanda ya zama wajibi mutum ya zamanto yana itikadi da shi. Sannan kuma lazim ne ya zamanto ya fahimce shi hakikanin fahimta, wanda zai sa ya zamanto ya samu salimiyan aƙida, kuma ya samu ingantatta aƙida. To ba shakka nan ma dole za mu cewa mutum yana buƙatar ya fahimci hakikanin annabci da kuma annabta da kuma annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dole yana buƙatar ya koma ma Alkur'ani mai girma. Hakanan kuma yana buƙatar ya koma ma nasosi na shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma nasosi na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Hakanan kuma yana buƙatar ya koma ma hankali wanda yake ya kuɓuta daga dukkanin wani aibi, domin zamanto ya samu ingantaccen aƙida game da annabci. Kuma muna iya ganin cewa kamar yadda malaman aƙida suka yi ƙoƙarin bayyana ma'anan hakikanin annabcin shi annabci, aka ce annabci, hakikatan menene ake nufi da annabci? Kuma da yawa kowanne ya yi ta'arifin shi wanda yake ganin ya yi gamsuwa da shi gwargwadon dalilan da ya dogara a kai. Amma kamar yadda muke ganin cewa su in aka ce annabta, ana magana ne game da abin da ya shahi wani jakadanci daga Allah subhanahu wa ta'ala na musamman.
Wasu 'yan aiki kenan wanda Allah ta'ala ya aiko.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga cewa yakan zaɓa a cikin bayansa managarta, kammalallu, zaɓaɓɓu daga cikinsu, ya zamanto ya kallafa musu wannan wazifa, wannan mas'uliya. To za mu ga cewa kamar yadda za mu iya ganin da kalmar ita annubuwa, za mu ga cewa daga asalin kalmar daga naba, watan kenan labari. Shi yasa za mu ganin ko a cikin muhawarori da ake nawa da kullum, kamar za ka cewa ana cewa amba, jam'in naba. Watan amba kamar kenan ɓangaren abin da ya shahi akhbar, ko kaga an cewa nashrul akhbar ko nashrul amba, tun watsa labaru. Zaga cewa wani labari ne ake ƙoƙarin a isar da shi ya zuwa ga wanda shi yake saurara, wanda shi bai san da shi ba. To shigen wannan, kamar nan za mu iya ganin bayan da suke cewa nasta'milu al-yawm kalimatar amba wa nuridu bi zalika al-akhbar. Ko fa nashratul anba hiya nashratul akhbar التي يطلع من خلالها الإنسان على الأحداث المحيطة به. فالنبأ هو الخبر. Kenan shi dai naba ɗin nan shine khabar, labarin da mutum bai san da shi ba kuma yana buƙatar ya zamanto ya sani. To kun mufrada din annabi hiya aidan tusta'mal bi hadha ma'ana, shi ma ana istimalin shi da wannan ma'ana kan cewa misali ba da labari ne. Ko walakin al-khabar allazi yukhbiru bihi an-nabi mukhtalifun, sai dai shi labarin da shi manzon Allah, annabin da labarin da shi annabi yake badawa, za ka samu cewa bambanta da wancan ba da labari na labaru wanda suke al'amuran wanda suke faruwa na yau da kullum ya bambanta. Me yasa? Saboda li'annahu ikhbarun anillahi al-azim al-muta'al. Saboda shi wancan labarin yana ba da labari ne game da in kamar mai ba da labari ya zauna a tashan talabijin misali ko a rediyo yana bayanin yana ba da labaru ne misali abubuwan da suka faru a sahan siyasa, abubuwan da suka faru a sahan tattalin arziki, abubuwan da suka faru a sahan zamantakewa da sauransu, yana ba da labari ga wanda bai san da waɗannan al'amuran ba.
ko kuma a wani majalisi suna zaune suna faɗa
Amma annabci za mu ga cewa ikhbar ne daga Allah subhanahu wataala.
Wato shi labari ne wanda yake zuwa daga wajen
daga Allah subhanahu wataala na musamman ne. Za mu ga cewa Allah subhanahu wataala yakan zaɓa daga cikin bayansa, zaɓaɓɓu daga cikin bayansa, managarta, salihai daga cikin bayansa, wanda suke da wannan istidadin kuma suka kammala waɗannan sharuɗa ɗin da Allah subhanahu wataala yake buƙata a cikin wanda zai yi tahammulin wannan mas'uliya.
Sai zamanto ya sanar da su wa'annan labarun, kuma ya buƙaci ya zamanto sun isar da shi ga wanda yake buƙatan ya zamanto ya sani.
Na'am.
To kenan ta nan ne za mu ga kenan irtibati da kuma za mu cewa alaƙa tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma bayan shi.
da annaba Na'am.
Dole ya buƙaci ya zamanto ya kasance ne ta hanyar ta wasitan su annabawa.
Na'am.
Wato kasantuwan mutane ba su iya samun irtibati da Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, kenan suna buƙatar ya zamanto an samu wasita tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Suna buƙatuwan haka nan.
Na'am.
Nan wurin suna bayanin malaman aƙida kan cewa wa zalika annal insan lamma kana bi hajatin ila man yuzhiru lahu at-tariq liyaslukaha ila rabbih wa kana ajizan an ma'rifati at-tariq bi nafsihi wa kana ajizan an ittisal billahi azza wa jal kana la budda lahu min wasitatin tu'amminu lahu hadha al-ittisal wa hadhihi al-wasita huwa an-nabi.
Na'am. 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 Na'am.
Kenan kasantuwan shi mutum baya da wannan daman, baya da wannan istidadin na samun irtibati da kuma alaƙa da Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, dole kenan zai buƙatu ya zuwa ga wanda yake da wannan istidadin.
Na'am.
Dole zai buƙaci zuwa ga mutum da yake da wannan ahaliyan wanda zai zamanto kenan wasita tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wannan wasitan kuma shine annabi.
Na'am.
Kenan za mu iya cewa annabta yana nufin kenan watan wasita tsakanin Allah subhanahu wata'ala da bayansa.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan ta hanyar shi bawan Allah subhanahu wata'ala, zaɓaɓɓe daga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya cika dukkan sharuɗan da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata ga wannan shakhsiya ɗin, shi zai zamanto yana naƙalto labaru daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bayan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan a taƙaice kenan shine ma'anan annabci. Kuma za mu iya ganin kaman kenan yanda malaman abin nan aƙida suka bayani kan cewa kenan wazifatun nabi hiya an yukhbira an-nasa bima yuriduhu Allahu azza wa jalla minhum min awamirin wa nawahin wa yahuthuhum ala ma'rifatillah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan wazifan mas'uliyar da ta hau kan shi annabin da Allah subhanahu wata'ala ya tayar shine zamanto ya ba mutane labari game da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so.
Na'am.
Sannan ya zamanto ya yi bayanin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake umarni da su da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake hani a kansu.
Na'am.
Sannan kuma ya zamanto ya kwaɗaitar da su akan sanin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Hakenan wannan kenan a taƙaice shine ma'anan annabci da kuma wazifan shi annabi.
Na'am.
Kenan za mu iya cewa wannan wasita din tana da muhimmanci, tana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Kuma lazim ne zamanto mutum ya yi itikadi da wannan wasita din, kuma ya zamanto addinin shi ta hanyar wannan wasita din zai karɓa.
Na'am.
Kuma shi irtibatin shi manzo, abin nan annabi da Allah subhanahu wata'ala kai zamanto kenan akwai wasita na mutum.
Na'am. Na'am.
Yana iya zamantowa wasita misali na mala'ika ne, amma ba zai kasance ba wasita na mutum kenan.
Na'am. A karam kallah, kamar a daidai wajen nan, kamar yadda kuka yi sako maganar manzo, masu kallon za su iya so a yi musu ɗan ƙarin haske haka magana misali game da a cewa dukkan annabi ne misali ake aikowa a matsayin manzo ɗan aiki wajen al'umma, ko dai akan sami?
Na'am. Na'am, ana samun tayo mu zo kan wannan bayanin game da bayanan da ake kan bambanci tsakanin annabi da kuma manzo.
Na'am. Na'am, da mursali.
Misali wane ne annabi da kuma ar-rasul? Shin akwai bambanci tsakanin su ko babu bambanci? Qat'an akwai bambanci tsakanin su.
Na'am.
Kuma za mu iya ganin kenan kowane manzo zai iya kasancewa annabi ne, amma ba kowane annabi ne zai iya kasancewa manzo.
Na'am. Manzo, na'am.
Su manzanni ma'amulan kuma galiban suna zuwa da sako daga Allah subhanahu wataala.
Na'am, su manzanni kenan.
Ma'abutan shari'o'i ne, ma'abutan littafai ne daga Allah subhanahu wataala.
Na'am, na'am.
Kuma Allah subhanahu wataala yana umurtan su da Ya zamanto sun kira mutane zuwa ga bin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wasitansu.
Na'am. Na'am.
To amma shi annabi zai kasance yana ba da labari daga Allah subhanahu wata'ala, yana ɗauke da labaru daga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Idan mutane sun buƙaci ya zamanto sun san wannan labarin, zai zamanto kenan ya sanar da su.
Na'am. Na'am.
Amma bai kasance ba kenan mukallaf ya zamanto kamar an aiko shi ne lazim sai ya zo ya bayyana wannan saƙon da yake ɗauke da shi.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Wannan a taƙaice kenan.
Na'am.
Kenan a nan wurin za mu ga cewa rukuni ne mai matuƙar muhimmanci a cikin aƙida, cikin usul kan aqaid, annabci.
Na'am.
Kuma za mu iya ganin alhamdulillah wannan shine ya haɗa da yawa daga cikin mazahib da kuma firaq na addinin musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ga cewa kowanne ya imani da bayan imani da Allah subhanahu wata'ala da kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala, ko da an samu saɓani ɓangaren abin da ya shahi asali na biyu, adalci na Allah subhanahu wata'ala kan cewa yana daga cikin usuluddin ko bai daga cikin usuluddin.
Na'am. Na'am.
Amma ɓangaren asali na uku ba da saɓani. Aka samu duk mazahib na musulunci suna itikadi da annabci, sawa'an annabcin da ma'anan shi guda biyu.
Na'am. Na'am.
Misali akwai annubuwa bil ma'anal am, ko akwai kuma annubuwa bil ma'anal akhas.
Na'am. Na'am.
Shi annabci da ma'anan shi wanda yake am, wanda ya haɗa dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Sannan kuma akwai annabci wanda yake da ma'anan shi khas, wanda kuma ana magana ne kawai kan annabcin manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To za ga cewa dukkan mazahib ya gwargwado sun yi imani da manzon Allah, annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun yi imani da annabcin annabawa wanda suka gabata.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Suna itikadi da shi kuma asali ne daga cikin asaloli na addinin musulunci. Sannan rashin itikadi da shi zai sa mutum cikin kafirci kai tsaye.
Na'am.
Kusan ma shi ne ma'auni wanda yake da ƙarfi sosan gaske wurin tantance mutumin da yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba.
Na'am.
Kenan asali ne mai muhimmanci kuma rukuni mai muhimmanci, kuma fahimtan shi yana warware da yawa daga cikin matsalolin da musulmi yau suke fama da shi.
Na'am.
Za ka samu cewa wasu suna da bahaguwar fahimta game da abin da ya shahi annabci da kuma mas'aloli wanda suka shahi annabci.
Na'am. Na'am.
Wasu suna da matuƙan matsala game da abin da ya shahi annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin sanin menene sifofin shi, sannan kuma me ya dace da shi da abin da bai dace da shi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Za ka samu bayanai daban-daban, kasantuwan makarantu sun bambanta kuma mashaya na aƙidu sun bambanta.
Na'am. Sun bambanta. Na'am.
Kenan za a samu bambancin tunani. To amma mu abin da muke nanatawa a koda yaushe shine cewa abin da ya fi inganta game da abin da ya shafi aƙida kan tauhidi, kan adalcin Allah subhanahu wata'ala, kan annabci, za ka samu cewa ta hanya na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam shine kawai zai zamanto ya iya amin ya ba mutum tataccen aƙida game da wannan asala ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan mutum yana buƙatar ya zamanto aƙidan shi ya inganta kuma aƙidan shi ya tabbata kuma ya zamanto aƙidan shi ya yi muwafaka da abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, to dole ya zamanto ya karɓa aƙidan shi ne daga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Saboda su ma daga Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam suka karɓa, sannan kuma shi ma daga Allah subhanahu wata'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya karɓa. Na'am.
Saboda haka kenan aƙida ne daga maɓuɓɓuganta na asali.
Na'am.
Kenan ba dama ya zamanto wani tunani ko kuma wani fahimta wanda yake ba shi ne bai zamanto ya shigo cikin wannan layi ɗin.
Na'am. Ba za a samu gurɓatattun tunani ya shigo ciki ba.
Na'am, na'am.
Na'am.
Sannan za ka samu cewa mabiya Ahlul Bait alaihimussalam da ake kira 'yan Shi'a sun yi imani da annabcin dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma sun yi imani da annabcin manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, kuma suna tsarkake shi gayan tsarkakewa daga dukkan wasu sifofi wanda ba su dace da shi ba, wanda suka koru daga annabci da kuma annabta.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wanda suke ƙoƙarin jingina ma mabiya Ahlul Bait alaihi salam wani tunani kan cewa misali ba su imani ba da annabcin annabawa ko ba su imani da annabcin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ne wanda baya da wani tushe, bai da wani asasi.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Suna furta wannan maganganu ne saboda ba su da dalili.
Na'am.
Ke zamanto kenan sun furta wannan maganganu, sun jefar da wannan shubuhohin a kwakwalen mutane saboda ya zamanto sun hana a saurare mabiya na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Amma dalili yana wurinsa, kuma kamar yadda muka sha bayani kan cewa su wannan mutanen wanda suke kan abin nan tafarki na Ahlul Bait alaihi wassalam ba suna saman wata ba ne, suna a doron wannan ƙasa ɗin, kuma littafansu suna nan, kuma malamansu suna nan.
Salam. Na'am.
Mutum zai iya bincikawa ya gani hakikatan menene itikadinsu game da annabci da kuma annabta.
Na'am.
To wannan kenan a taƙaice. Sai kuma game da abin da ya shahi abin da za mu iya kira kenan daurkin, kamar da kwai tambaya, daurkin annabawa, wato daurul anbiya alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Wato su annabawan Allah subhanahu wata'ala, menene daur ɗinsu? Ana wani gudunmawa ne suke badawa a cikin al'umma?
Na'am. Na'am.
Wato suna da wazifa wadda kuma suna da gudunmawa da suke badawa a cikin al'umma.
Na'am.
Kuma ya dace zamanto an fahimci wannan.
Na'am.
Saboda in baka fahimci, misali kana iya zamanto ka san mutum, ka fahimce shi a matsayin fahimta na shakhsiyya kawai. Misali ka san annabi ne kuma dan wane ne, jikan wane ne, ka san nasaban shi har zuwa ga annabin da yake tukewa.
Na'am.
Ka san inda ya rayu, ka san shekarun da ya rayu da abin da ya kama da haka, ka san matan shi, ka san 'ya'yan shi. Amma yana iya shige maka duhu ka kasa sanin misali menene gudunmawar da yake ba da a cikin al'umma.
Na'am.
Kuma sanin wannan yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske, don yana taimakawa wurin warware da yawa daga cikin shubuhohi wanda za su iya bijirowa.
Gaskiya ne. Na'am.
In mutum ya riga ya fahimci kenan gudunmawar da annabawa suke ba da ko kuma daur ɗinsu a rayuwa ko kuma a cikin al'umma, za ga cewa da ya ga wani abin da ya yi karo da wannan daur ɗin, zai fahimta ka wannan bai dace da annabawa ba, kuma ya sa a hanya.
Na'am. Na'am.
Kenan a nan wurin, kamar yadda malamai suka yi bayani a taƙaice, suna cewa game da abin da ya shahi daur ɗin annabawa: idza aradna an nakhtasira دور الأنبياء فيمكن القول بأن دورهم هداية الناس إلى السعادة الحقيقية والكمال الإنساني.
Na'am. Na'am.
A taƙaice, in kama ana son a bayyana gudunmawar da annabawa suke ba da, kuma ce wazifan da akansu a cikin al'umma, za ga cewa ana iya takaita shi kan cewa su sun zo ne domin me?
Na'am.
Domin ya zamanto sun shiryar da mutane.
Na'am.
Tun hidayan mutane zuwa ga abin da yake shiryar da mutane zuwa ga abin da yake sa'ada ko abin da yake tsira gare su, wato sa'ada wanda yake na haƙiƙa, ba sa'ada ba wanda zai kasance na zahiri ko kuma wanda ake tsammanin sa'ada ne amma ba sa'ada ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato haƙiƙanin sa'ada, annabawa sukan shiryar da mutane zuwa ga wannan sa'ada.
Na'am.
Wato duk abin da zai zamanto mutum ya samu arzikin duniya da lahira, ya samu tsira a cikin rayuwar shi na duniya da na lahira da ma'anan shi na haƙiƙa.
Lahira Na'am.
Hakan duk abin da zai kai mutum ya zuwa ga kamalan shi na haƙiƙa, tun kamala na mutunci, abin da suke kira zuwa gare shi kenan, kuma abin da suke shiryarwa zuwa gare shi kenan a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Kenan wa hazi sa'ada tartabitu bid dunya wal akhirah. Kuma wannan sa'ada din ba kawai irtibatanta da lahira ne kamar yadda wasu suke ƙoƙarin sawarawa kan cewa to ai sha'anin addini kuma abin da annaba suke kira akan shi ne bai da wani alaka da duniya, sha'anin lahira ne.
Kawai lahira ne.
Saboda haka da ka yi bayani kan duniya misali, za a ce a wannan ai bai misali wannan tunanin ya kawo matsaloli da yawa a cikin kwalan mutane.
Na'am.
Saboda abin da suka ɗauka shine cewa misali da malami ya fara magana, kasantuwan su malamai su ne magadan annaba, wannan shirin namu shi magadan annaba.
Magadan annaba. Na'am.
Wato da sun fara magana kan abin da ya shahi rayuwar al'umma misali, sai a ce to ina kuma batun malami, wannan sha'anin malami da irin wannan bayanai.
Eh, da irin bayanin abin da ya shafi rayuwar ɗan adam haka, sai a ce ai shi an fi sani da lahira kawai.
Kai dai Yawa. Kai dai je Na'am, Kai dai je kai mutane wa'azi su ji tsoron Allah, su nemi lahiransu. Ina kai na zuwa ka shiga cikin bayani game da abin da ya shafi aima mutane adalci, misali a kyautata musu rayuwansu, ya zamanto an daidaita musu al'amuransu. Ina kai na wannan bayanin? Kawai ka tsaya masallaci, kamar abin da suke son su ce kenan, kawai ka tsaya masallaci ko ka tsaya makaranta, kai karatun Kur'ani, kai sallanka, kai addu'o'inka, shikenan.
Kuma abin da yake faruwa kenan a karan kallon irin wannan shi yake faruwa yanzu a cikin al'umma. In aka samu malami yana bayani a kyautatawa al'umma, misali kamar 'yan siyasa, misali sai a sami 'yan siyasa suna abin da suka ga dama, suna cutar da al'umma, amma shi malami idan ya tsaya ya musu bayanai, yana gaya wa gwamnati gaskiya akan a dawo a yi wa talakawa adalci, a yi abin da sai a ce wannan malamin to ya kauce wa hanya, wataƙila za a iya maganin sama ko a tura 'yan kidnapping su kame shi.
Ƙwarai, ko ya zamanto an jingina masa cewa misali ya shiga siyasa.
Eh, ko kuma a ce ya zama ɗan siyasa.
Su da kusan za mu iya cewa akan basira suke faɗin wannan magana, sun san duk abin da suke yi. Saboda ba su buƙatan wani wanda zai zo ya taka musu birki akan zaluncin da suke, zamanto ya shigo wannan fagen. Saboda haka ta kowane hanya, ta hanyar bayanai ne, in za su iya za su zamanto sun sama al'umma wani tunani game da shi wannan malami, ya zamanto sun kora al'umma daga gare shi, ko kuma ya zamanto al'umma su yi mummunan fahimta game da shi. In hakan din ya gagara, suna iya zamanto su sa ƙarfi ko su kama ko kuma su kashe ma.
Eh, ko su kashe gaba.
Duk yana iya faruwa. Amma sun san abin da suke yi, kuma suna ƙoƙari har yanzu ganin cewa su sun ma malaman addini ta'arifin addini. To misali su abin da suka fahimta shine addini, to dole kowa ma ya zamanto ya fahimci wannan. In ba haka nan ba, to mutum bai san ma me yake yi ba, ko kuma mutum bai waye ba. Misali za su iya ce maka ga yanda malami ya kamata ya kasance akan tunanin su wanda yake gyara su.
Eh, ba ma'ana tunanin su Eh, tunanin su, na'am.
Misali su ce maka malami bai kamata ya zamanto ya shiga cikin al'amuran siyasa ba. Malami bai kamata ya zamanto ba yana tada hankali. Kamar malami yana ƙoƙarin halkar da al'umma su fahimci cewa ana zaluntar su kuma su kwaci haƙƙinsu. Ma'anan shi wurin su tashin hankali ne, tada hankali ne, tunzar da al'umma ne. Za ga suna ƙoƙarin bayyana irin wannan, kuma mutane sannu sannu sai zamanto sun gamsu da irin wannan bayanan.
To ai al'ummar mutanen malam, mutanen mu suna bin malamai ne, suna ji daga malamai abin da malamai suka faɗa. Ai ana iya samun malaman da ya kasance cewar akramakallahu su ɗin suna bakin su ɗaya da gwamnati, sannan ba sa iya gaya musu gaskiya, sai ga su suna kwance lafiya lau, ba abin da yake samun su.
Na'am. Dama in dai zamanto duk inda ka ga wannan jagorori ko ce shugabanni ko sarakuna ko abin da ya kamata wanda ba na addini ba, za su yi ƙoƙari su yi dirasan wannan al'umma da kuma wannan mujtama din, su ga menene misali za su iya amfani da shi wurin ƙarfafa kawukansu.
Na'am na'am.
Misali za su yi amfani da 'yan siyasa, za su yi amfani da 'yan kasuwa masu kuɗi, za su yi amfani da malamai, ko za su yi amfani da jagorori na addini, ko da kuma ba na addinin musulunci ba ne, ya zamanto sun iya matso da su zuwa gare su, don ya zamanto sun yi amfani da su wurin aƙalla taushe al'umma da kuma ƙara don kafar da ita, kada ya zamanto tana da wannan jur'a na tashi na neman haƙoƙinta.
Na'am, akramakallah.
Kuma suna ƙoƙarin fassara musu kan cewa sha'anin addini bai da wani alaƙa da al'amarin duniya. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, sai ka nemi lahiranka, tsaya masallaci, tsaya makaranta. Ko?
To alhamdulillah, akramakallah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Insha
Ana nuna mana lokaci na tafiya hutu yayi.
Okay. Oh, insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu, da fatan wannan shiri yana tafiya yadda ya kamata, ana jin daɗin sa. Kamar yadda aka saba, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo, za mu koma ga malam domin ci gaba da bayani a inda ya tsaya. Ku kasance tare da mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in.
Ida mi ta ibada dangina, da taimakon ka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda. Ta Ramadan ya zo musulmi, Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa albaiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mita ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana ya jama'a kar da
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri naku, wato mai farin jini, wato mai suna Magada Annabawa. To muna magana ne, malam ne mana bayani akan abin da ya shafi wato annabci, gudunmuwar da annabawa suke bayarwa akan al'umma. Mun gangaro akan batun malamai, irin yadda wato su ma da yake malamai magada annabawa ake ce musu haka. To insha Allah za mu koma dai ga malam domin shiga ko kuma ci gaba a cikin shirin. Bismillah ko akram kallah.
Na'am. Kamar yadda muka yi bayani kan cewa misali su suna ƙoƙarin kamar shugabanni azzalumai ko kuma sarakuna azzaluman da ba su tsarin su ba kan tsari na addini suke ba. Suna ƙoƙarin zamanto sun tattaro dukkan waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma kuma suke da ƙudura a cikin al'umma, kan 'yan siyasa, kan masu kuɗi, kan amma wanda suke ɗaukan matakai na tsaro, kan malamai, kan jagororin addini ko da ma ba na musulmi ba ne, ta yadda za su zamanto sun matso da su, su riƙa amfani da su wurin ƙara taushe al'umma da kuma zaunar da su a ci gaba da mulki a kansu. To kuma za ka samu cewa hakan ɗin yana iya samun wuri ya zamanto ya zauna kuma ya ci gaba, kuma ba wanda zai zamanto ya ankara. Ko da an samu wanda yake ƙoƙarin faɗakar da mutane da kuma ganar da mutane, za ka samu cewa za a yi ƙoƙarin a ga cewa an ci ƙarfin shi ta kowane hanya. Kuma haka ɗabi'ansu yake. To ba kuma sun kasa sanin menene ya kamata ya zamanto malami ya yi ba ne, a'a, hakan ɗin bai gyara su, ba su buƙatan a san haƙiƙanin menene wazifan malami ko kuma mene wani irin gudunmawa ne yake badawa a cikin al'umma. Ba su buƙatan a san haƙiƙanin wannan. Sun yi son ya zamanto sun ba shi ta'arifi su a wurinsu, sun ayyana masa wazifa wanda zai tai a kan shi, wanda zai daidai da abin da suke tai a kan shi. To shi yasa nan wannan muke bayani kan cewa su annabawa dawar ɗinsu shiryar da mutane ne ya zuwa ga abin da yake sa'adansu na haƙiƙa da kuma kamalansu na mutunci. To kuma wannan sa'ada ɗin, kamar da muka ce, wa hazi sa'ada tartabitu bid dunya wal akhirah. Sa'ada tana da irtibati da duniya da lahira, ba kawai sha'anin lahira ba ne kamar yadda suke ƙoƙarin su sawara kan cewa in ka ce sha'anin addini ko ka ce sha'anin Allah, kawai al'amarinka sha'ani ne na lahira, bai da wani alaka da saboda haka ka bar ma ma'abuta duniya duniyansu su ci karansu ba babbaka, su abin da suka ga dama, ka kai magana kan wannan. Misali, in kaga ana zalunci, kai shiru.
Kai shiru.
In kaga ana take haƙoƙin ɗan adam, kai shiru. In kaga ana ba abin tsari, kai shiru. In kaga ba abin doka, kai shiru, da dai sauransu. Duk abin da yake da irtibati da rayuwar mutane, kai shiru kan wannan, su su yi yanda suka ga dama. In ka ga dama, ka yi bayani misali kan sifofin aljanna, in ka ga wanda ya yi imani ya bi misali ko ya saurare ka. In ka ga dama, ka yi bayani kan sifofin wuta, wanda ya ji tsoro ya gaban sha'anin, amma kaka shigo janibin abin da ya shahi idaran rayuwar al'umma.
Mulkin su wato Tsarin su.
Hey, saboda suna ganin wannan gaban nan fagen su ne, kuma bai kamata ya zamanto wani ya shigo wannan ɓangaren, musamman wanda suke ganin cewa zai iya bata musu. To ka duk wannan bayanin da malamai na aƙida suke yi suna ishara ne kan wannan. Saboda me suke cewa waliza kana irshadun nas ila ma fihi kamaluhum ar-ruhi wal ma'nawi hadafan min ahdaf al-anbiya, ko kuma wa kadhalika irshaduhum ila al-qawanin al-munazzima li hayatihim ad-dunyawiyya, wa hadha ad-dawr yaqum bihi al-anbiya. To haka nan shi yasa irshadin mutane da kuma shiryar da su zuwa ga abin da yake kamalansu, sawa'an kamala ya kasance na ruhi ne ko kuma ma'anawi, Ya kasance kenan wani hadafi daga cikin hadafin annabawa, kuma wazifa daga cikin waza'if ɗinsu, sannan kuma daur daga cikin abin nan daur ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma banda wannan, wannan kenan abin da ya shahi janibin ruhin su da kuma ma'anawiyat ɗinsu.
Na'am.
Sai wani ɓangare guda, ɓangaren kenan irshaduhum ila alqawanin almunazzima li hayatihim ad-dunyawiyya.
Na'am.
Kuma suna shirye da su ya zuwa ga bin dokoki da kuma tsari waɗanda suna nazzama, suna tsara rayuwarsu na duniya.
Na'am.
Watan kenan wanda ke nuna sha'anin annabci kuma sha'anin addini ba kawai al'amari ba ne wanda yake ɓanta da sha'anin lahira. Al'amarin duniya ma yana da nazari a kan shi, kuma sha'anin rayuwar al'umma yana da nazari a kan shi, kuma yana ƙaddamar da tsari kuma mafi ingancin tsari wanda zai kai al'umma zuwa ga sa'adanta da kuma kamalanta na duniya da na lahira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan bayan da za a ce zamanto an sun zo sun mana ta'arifin annabawa, ko ya zamanto sun zo sun mana ta'arifin malamai, ko su zamanto sun zo sun ayyana mana wazifansu, saɓanin abin da shi kan kanshi addini yake bayani game da abin da ya shafi annabawa da wazifansu da malamai da wazifansu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yana buƙatar ya zamanto an fahimci wannan. Kuma wannan zai sa ya zamanto kenan an kiyaye ma annabawa da kuma annabci martabansu da kuma matsayinsu, kuma duk wani abin da ya zamanto ya saba ma wannan ya zamanto kenan ya koru gare su.
Na'am.
Ma'ana nan wurin kamar da muka ishara kan cewa sanin wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Alal misali, wani zai iya tunanin cewa misali annabawa misali sha'aninsu misali bai da alaka da shiryar da mutane.
Na'am. Na'am.
Kai tsaye ga wanda ya fahimci daur ɗin su ci ba haka ma annabawa suna shiryar da mutane.
Na'am.
Wani zai iya zuwa ce a to ai sha'anin annabawa kawai shiryar da mutane ne ya zuwa ga abin da zai gyara lahiransu, bai da wani alaka da duniya.
Na'am. To kenan akramakallah, duk wanda ya hau kan wannan kujera ɗin, ma'ana ta matsayin shi malami ne, to ya kamata wato ya kiyaye shi waɗannan al'amura ɗin, wato ya faɗakar da abin da ya kamata.
Shi ya kiyaye kuma ya faɗakar da al'umma, kuma su kan kansu al'umma ya kamata ya zamanto sun ɗaga mustawansu da basiransu na fahimta cikin sha'anin addini ta yadda za su iya sanin wannan wazifan shi kaza ne.
Na'am. Eh. Kada kuma su mai mummunar fahimta ta cewar bai dace ya shiga wani ɓangare da ba nasa ba, ya tsaya a kawai ɓangaren lahira.
Yawwa kuma yawwa wani ba zai zo ya musu ta'arifin malami ba ko kuma wazifan malami ba a yanda yake so, kuma ya zamanto ya gafalar da su wani ɓangare ta yanda zai ci gaba da cutansu da kuma zaluntansu.
Eh. Na'am. Na'am.
To shi yasa fahimtar wannan ɓangaren yana da muhimmanci. Kuma za ka samu wannan bayanan sun yi yawa sosan gaske a cikin tunanin mutane.
Gaskiya ne.
Don da asalin abin za ka samu ko ɓangaren abin da ya shahi sha'anin hukuma da kuma tahiyar da al'amarin mutane, za ka samu cewa suna ƙoƙarin ya zamanto sun sa iyaka tsakanin malami da irin wannan al'amura ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kan cewa bai da alaƙa da sha'anin malami. Kai malami shi yasa in za su yi amfani da malami kuma ya zamanto yana wa'azi kan abin da suke buƙata, abin da bai da haɗari ga mulkin su.
Na'am. Ga mulkin su, na'am.
Kuma ya zamanto yana musu addu'a su ci gaba da mulki. Wazifan shi bai wuce wannan. In ana taro a kira shi ya zo ya addu'a ko ya buɗe da addu'a ko ya rufe da addu'a shikenan.
Abin da suka fi so kenan.
Amma game da abin da ya shahi tahiyar da al'amarin mutane, nan wurin ba a buƙatan nazarin shi, ba a buƙatan ra'ayin shi, ba a buƙatan bayanin shi.
Na'am.
Ko abin da ya shahi difa'i kan haƙoƙin mutane da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci, duk wannan wurin ba a buƙata. In har ya fara wannan bayanan to za a ce ɗan siyasa ne.
Subhanallah. Eh.
Siyasa yake yi, ya tashi daga matsayin kuma ya zamanto mutane suna sannu sannu wannan yana zama cikin ƙwalansu.
Eh. Malami. Haka ne.
Abin takaici. Saboda me? Saboda sun kasa sanin menene wazifan malami a cikin al'umma. Wanda wannan wazifan kuma ya gada ne daga annabawa. In sun fahimci wazifan annabawa a cikin al'umma, yana da sauƙi su fahimci cewa menene wazifan malami a cikin al'umma, saboda abin da ya gada kenan daga annabawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kenan fahimtar wannan abubuwan suna da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Kuma yana da kyau ya zamanto musulmi ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ɗaga mustawan shi na fahimtan shi game da sha'anin aƙidan shi, musamman sha'anin annabci wanda muke bayani a kansa.
Na'am.
To.
Za ka samu wannan gudunmawar da annabawa suke ba da da kuma wannan wazifa da kuma wannan nauyin da suke saukewa a cikin al'umma.
Na'am.
Za ka samu cewa ta wasu hanyoyi ne, al misali ɓangaren kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin misali, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani abu ne wanda yake za a yi mulahazan shi sosan gaske a cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da ma manzanni. Suna tarkizi ƙwarai wurin kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nisantan haɗa bautan Allah subhanahu wa ta'ala da wani shi.
Na'am.
Za ka samu kenan ta wannan hanya za su ja mutane zuwa ga sa'ada.
Na'am.
Ta wannan hanya mutane za su samu sa'adan duniyansu da lahiransu, kuma su kai zuwa ga kamalansu na mutunci.
Na'am.
To shi yasa za mu iya ganin ko cikin Alkur'ani mai girma akwai bayanai wanda suka zo suna ishara kan wannan. Almisali, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut.
Na'am. Wajtanibu at-taghut.
A gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar a cikin kowace al'umma manzo.
Na'am.
Kuma abin da ake kira zuwa gare shi shine zamanto a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kada a haɗa bautan Allah subhanahu wa ta'ala da wani.
Na'am.
Hakanan ka a bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ba Allah ba.
Na'am.
To haka kenan wannan yana shakhasa wazifan abin nan annabawa da manzanni da kuma gudunmawan da suke badawa a cikin al'umma.
Na'am.
Sukan kira su ta zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin wannan ne adda kwai sa'adansu. Hakanan za mu ga cikin bayanai na Amirul Mu'minin Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, yana cewa game da abin da ya shahi sha'anin annabawa da kuma gudunmuwan da suke ba da a cikin al'umma, yana cewa liya'lamil ibad rabbahum iz jahiluh.
Alayhi salam. Na'am.
Wato saboda su kenan su bayu bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto sun san ubangijinsu. To annaba kenan sun zo domin su sanar da bayan Allah subhanahu wa ta'ala, sanar da Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayansa. Idh jahilu, a lokacin da suka jahilci Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wal yuqirru bihi ba'da idh jahaduhu. Hakanan kuma domin zamanto sun yi ikrari da Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun yi inkarin shi, sun yi musun shi.
Na'am.
Wal yuthbituhu ba'da idh ankaru. Hakanan kuma domin su tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun inkarin shi.
Na'am.
To kenan wannan ya nuna mana muhimmancin samuwan annabawa lokaci guda a cikin al'umma da kuma muhimmancin abin da suke kira zuwa gare shi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ya zamanto sun yi ikirari da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto sun tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto sun san Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, kuma ce hanya na biyu wanda annabawa suke kiran mutane zuwa ga sa'ada ta hanyar shi shine ta'alimun nas al-ma'arif al-ilahiyya wa tazkiyatan nufus wa tarbiyatiha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kenan sanar da mutane, to ilmantar da mutane, wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato ilmumukan da suke da alaka da sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma tsarkake zukatansu da kuma tarbiyyantar da zukatansu.
Na'am. Na'am.
Shi ma daga cikin gudunmuwan da annabawa suke badawa da manzanni suke badawa a cikin al'umma.
Na'am.
Domin ya kasance kenan mutane sun ci gaba a mustawansu na ilimi, sun ilmantu.
Na'am.
Ko sannan kuma ya zamanto a mustawansu na tarbiyya da kuma ɗabi'u da kuma tarbiyyan zuciya, ya zamanto nan wurin kuma mustawansu ya ci gaba.
Na'am.
Kaga kenan wannan duk hanya ne wanda za mu iya ganin kenan ta wannan hanyar ne annabawa suke jan al'umma ya zuwa ga sa'ada. Duk al'ummar da ya zamanto mustawanta na ilimi ya ci gaba, haka nan mustawanta na tazkiya da kuma tarbiyya ya ci gaba, to wannan al'umma tana
Na'am. Na'am. To za ga waye wasu ma daban sosai.
Na'am.
Za ga sun samu nutsu, suna cikin hayyacinsu, suna cikin nutsuwa, ba sa cikin bagauniya da sauransu.
Na'am. Yawwa. Na'am. Na'am. Za ga cewa kawai al'ummar nan tana cikin sa'ada ko tana cikin walwala da kuma natsuwa.
Na'am. Eh, sosai.
To.
Wannan shine kuma bayanin da Allah subhanahu wata'ala yake bayani kan cewa game da tayar da annabawa da kuma manzanni.
Na'am.
Na cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya tayar a cikin ummiyin, mutanen da ba su san karatu ba, ba su san rubutu ba.
Na'am. Na'am.
Rasulan, ya tayar da manzo minhum, kuma daga cikinsu, yatlu alaihim ayati, wanda yake karanta musu ayoyin Allah subhanahu wata'ala.
Mm. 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 Allahu akbar.
Haka kenan janibin ilmantarwa kenan.
Mm. Na'am.
Ko wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kenan yana tarbiyantar da su kuma yana sanar da su littafi da hikma.
Mm.
Haka kenan akwai tarbiyya, akwai ilimi.
Allahu akbar. Mm.
Nan wurin ma za mu iya ganin kamar an gabatar da tarbiyya kan ilimi saboda muhimmancin tazkiya, tazkiyatun nafs.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kenan wannan kenan marhala na biyu wanda ta hanyar shi annabawa suke kiran al'umma zuwa ga sa'ada na duniya da na lahira.
Na'am. Na'am. Mm.
Hakanan kuma suke kiransu zuwa ga kamala, zamanto sun kai ga kamalansu na mutunci.
Mm. Na'am.
Sai kuma hanya na uku wanda annabawan Allah subhanahu wata'ala suke amfani da shi wurin kiran mutane da kuma shiryar da su zuwa ga sa'ada.
Mm. Na'am. Mm.
Watan kenan iqamatul qist fil mujtama al-bashari.
Mm. Na'am.
Watan tsaida adalci a cikin al'umma.
To.
Tsaida adalci a cikin al'umma, watan kenan adalci wani abu ne wanda yake da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Duk al'ummar da ta ɗoru akan adalci, za ka samu wani al'ummar ta ci gaba, kuma za ka samu wannan al'ummar tana rayuwa a cikin sa'ada, kuma za ka samu wannan al'ummar tana rayuwa a cikin natsuwa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
In dai ta ɗoru akan asasan adalci, ko da ko wannan al'umma ba ta yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, za ka samu cewa wannan yana da wannan tasirin wanda zai haƙaƙar da wannan nata'ij ɗin a cikinsu.
Haka. Mm. Na'am.
To ba tana ta yi imani da Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
To kuma su annabawa abin da suka yi sa'ayi kenan, kuma manzanni abin da suka yi sa'ayi kenan wurin ganin cewa sun kira mutane zuwa ga tsaida da adalci.
Na'am. Na'am.
Zamanto kenan an ba dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, kuma ya zamanto ba a zalunci wani ba, kuma ya zamanto an aza al'amura inda ya dace zamanto an aza su.
Haƙƙinsa. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kuma shine zai kawo tsari cikin al'umma, shine zai kawo ci gaba a cikin al'umma, shine zai zamanto ya kawo tabbaci a cikin al'umma.
Mm. Mm. Na'am.
Saɓanin haka kuma shine za a ga kenan in har babu wannan a cikin al'umma, to za a ga cewa komai bai tafiya daidai.
Na'am.
Kamar yadda muke iya ganin yanzu al'ummu mafi yawa, amma ƙasashe wanda suke na musulmi ne, wanda galiban musulmi ne suke rayuwa a cikin wannan ƙasashen, amma za ka samu cewa kasantuwan ba adalci ake yi ba, al'amura ba su tafiya daidai.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Abubuwa suna kwaɓewa sosai.
Kowa yana jin cewa ana zaluntan shi, ba a masa adalci ba, kan shugabanni, kan malamai, kan talakawa, kowa yana kuka saboda ba adalci.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To kuma dole sai an koma wannan koyarwa na annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzanni don ya zamanto an samu dacewa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kamar da Allah subhanahu wata'ala ya cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat, hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist.
Mm. Liyaquma an-nasu bil qist. Na'am.
Kenan asasan zuwan manzanni da annabawa shine zamanto kenan al'umma ta tsayu akan adalci, zamanto an samu adalci ya zauna ya girku a cikin al'umma.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Haka kenan wannan gudunmawa ne mai matukan muhimmanci.
Mm.
Kuma haka ne malamai suke bayani kan cewa wa iqamatul adl bainan nas kama tatawaqqafu ala ma'rifatil adl tatawaqqafu aidan ala tahqiqi dhalika bainan nas.
Mm. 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 Na'am.
Kenan tsaye da adalci tsakanin mutane
Mm.
yana buƙatar mutum ya san haƙiƙanin adalci menene.
Na'am.
Kana buƙatar ka tabbatar da adalci amma baka san adalci misali, ko kana son ka bauta ma Allah subhanahu wataala amma baka san ya ake bauta ma Allah subhanahu wataala.
Mm. Na'am.
Kenan dole yana buƙatar ka san menene adalci, sannan ka san yadda za ka tsaye da adalci.
Mm. Gaskiya ne.
To haka nan kuma yana buƙatar ya zamanto kenan Ka san yadda za ka haƙaƙar da shi kan kanshi adalcin a cikin mutane.
Na'am.
Wato ɓangaren kenan gudanarwa. Kana iya ka san ma'anar adalci, kuma kana iya ka san hanyar da za a bi a tabbatar da adalci.
Na'am.
Amma aka zo wurin gudanarwa, wurin ijra, kana iya ka kuskure. Shi ma dole yana buƙatar ya zamanto ka san wannan hanya.
Haka ne.
Kuma annabawa abin da suke zuwa kenan su gwada ma al'umma menene hakikanin adalci, ya ake tsaye da adalci, ake gudanar da adalci a cikin al'umma.
Haka ne. Na'am.
Kenan wa wazifatul anbiya alaihimus salam hiya alqiyam bi kila al-amrayn. Kenan wazifan annabawa a nan wurin zai kasance kenan shine tsayuwa da dukkanin wannan al'amura guda biyu, kan sanin menene hakikanin adalci, kan kuma sanin yadda ake tsaye da adalci din, yadda ake gudanar da shi a tsakanin mutane.
Na'am. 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 Na'am.
Fakama annahu alaihim irshadun nas ila al-adl, fa inna alaihim aidan iqamatu hukumatul adl.
Na'am.
Kenan kamar yadda yake ya zama wajibi akan su kira mutane zuwa ga adalci, haka nan kuma ya zama kenan wajibi a kansu ya zamanto sun tsaye da hukuma na adalci.
Na'am.
Saboda tsaye da hukuma na adalci yana nuna kenan za su gudanar da adalcin kuma ya zamanto mutane sun gani.
Haka ne.
Kenan bayan sun yi ta'arifin menene adalci, kuma za su gudanar da shi ta hanyar asasa hukuma na adalci, mutane su gani, su san meye adalci kuma su san yadda ake yin adalci.
Na'am.
Kenan gudunmuwan da annabawa suke badawa a cikin al'umma, za ka samu cewa ta kowane ɓangare yana da alaƙa ne da sa'adansu na duniya da na lahira.
Haka.
Suna buƙatar ya zamanto sun samu wannan saƙon da su annabawa suke ɗauke da shi, wanda cikin shi ne, cikin ɗabbaka shi, cikin sanin shi kuma cikin ɗabbaka shi ne sa'adansu na duniya da lahira yake ciki.
Na'am. Na'am.
Kenan za mu samu bayanai daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma wanda yake ishara akan wannan.
Na'am.
Kaman abin da ya shafi ɓangaren hukunci tsakanin mutane da kuma ɗauke ikhtilafi a cikinsu.
Na'am.
Kamar muke ganin Allah subhanahu wa ta'ala bayani kan cewa fa ba'asallahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nas fi ma ikhtalafu fihi.
Munziri, na'am. Na'am. Fima ikhtalafu fi. Na'am.
Kenan za su gwada mutane yadda ake tsaye da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, hukunci na adalci a lokacin da mutane suka yi saɓani tsakaninsu, lokacin da mutane, saboda ɗabi'an mutane, ɗabi'an mujtama galiban yana karkata ne zuwa ga ikhtilafi da saɓani.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda kowanne yana buƙatar ya zamanto ya yi amfani da wani wurin cimma wani manfa'a nashi, wani maslaha nashi.
Na'am. Na'am.
Ta nan kuma zai zamanto an samu ikhtilafi ko an samu zalunci.
Na'am.
Dole ana buƙatar a nan wurin ya zamanto an yi hukunci.
Na'am. Na'am.
Kenan falin nabi alkalimatul fasl fi ma yakhtalifu fihi an-nas, sawa'an kana dhalika fil umur al-khassa am fil umur al-amma min siyasatin wa ijtima'iyyatin wa ghayriha.
Na'am. Na'am.
Kenan shi annabi shine ke da magana na ƙarshe, ko manzo shine ke da magana na ƙarshe a cikin abin da ya shahe walwale saɓani wanda yake afkuwa tsakanin mutane, sawa'an ya shahi al'amura ne wanda suka shahi keɓantattun mutane ko kuma al'amura ne wanda suka shahi kowa da kowa na al'umma, kuma abin da ya shahi siyasa, kuma abin da ya shahi zamantakewa na al'umma da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Za ka samu cewa wannan duk annabi ne ke da wannan mas'uliya, ke da wannan nauyin tare da shi, kuma shi ke da magana na ƙarshe akan wannan.
Na'am.
Yadda da hukuncin shi, miƙa wuya ga abin da ya hukunta, shine hakikanin imani.
Na'am.
Rashin haka kuma shi ke kai mutum zuwa ga kafirci.
Na'am. Allah ya kiyashe mu.
Allah ya kare mu. Kenan wannan zuwa yanzu mun ambace hanyoyi guda uku idan ba za mu mance ba.
Na'am.
Na farko mun ce kamar abin da ya shahi annabawa sukan kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da nisantan shirk ko kuma bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ba Allah ba.
Na'am.
Na biyu mun ce sukan ilmantar da mutane, suna sanar da su littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suna sanar da su shari'a da hikimomin da suka kunsa da asrar ɗin da suka kunsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hakanan kuma suna sa'ayi wurin tarbiyyantar da mutane da kuma tsarkake zukatansu ta hanyar gwada musu kyawun ɗabi'u.
Na'am.
Hakanan kuma mun bayani game da abin da ya shafi tsaye da adalci a cikin al'umma.
Na'am.
Wannan duk hanyoyi ne za mu ga kenan wanda ta wannan hanyoyin ne annabawa suke shiryar da mutane da manzanni suke shiryar da mutane zuwa ga
Na'am.
Abin da ya shahi sa'ada kenan, sa'adan da muke magana na hakika, wanda ya hada da sa'ada na duniya da kuma sa'ada na lahira.
Na'am. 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 Na'am.
Hakanan kuma yake kai mutane zuwa ga kamalansu na hakika. Zamanto mutum ya kai zuwa ga kamalan shi na hakikan, abin kamalan shi da ya dace da shi.
Na'am.
Ta yi zamanto kenan gwargwadon ya kai zuwa ga mustawa na mutunci wanda zai iya ansan wannan sunan nashi na mutum, na ɗan adam.
Na'am.
Ba ya zamanto ba, wal billah, ya gangaro ya zuwa ga ƙasa ga mustawan shi har ya zamanto ya yi daidai da dabba.
Subhanallah.
Ko ma ya zamanto ma dabban ma ya shi a wasu wurare. Misali muna ganin lalacewar mutum zai iya kai wani mustawan da wasu ayyukan da yake yi dabbobi ma ba su yi.
Haka. Subhanallah.
Kenan su annaban Allah subhanahu wa ta'ala, muka bayani, suna kiran mutane zuwa ga, suna shirya da mutane zuwa ga ta hanyar waɗannan hanyoyi ɗin domin ya zamanto sun kai ga sa'ada.
Na'am.
Hakanan al'amari na huɗu, ko mu ce hanya na huɗu daga cikin abin da ya shahi wazifan su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala shine kamar da nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nas 'ala Allah hujjatun ba'da rusul kana Allahu azizan Kenan itmamul hujja alal ibad.
Na'am. Na'am. Ba'da rusul. Azizan hakima. Na'am.
Wato tsaye da hujja akan bayi. To mutum baya da hujja ya ce shi misali bai ga annabi ba, ko bai ji annabi ba, ko kuma bai ga saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce wa ma kunna mu'azzibin
hatta nab'atha rasula.
Kenan in har Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya aiko da manzo, kenan ya itimamin hujja akan mutane, ba su da daman su ci a su ba san da wannan manzon ba, ko kuma ba san da wannan saƙon da ya zo da shi ba, bayan an riga an tayar da manzo kuma ya isar da sako zuwa gare su.
Na'am. Na'am.
Kenan ta wannan hanya din za mu ga kenan wannan hanyoyin guda huɗu annabawan Allah subhanahu wata'ala suke kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, suke shirye da mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin shi ne sa'adansu na duniya da kuma na lahira yake ciki, kuma cikin shi ne kamalansu yake.
Na'am. Na'am.
Wannan muna bayani kenan a gurguje.
Na'am, akaram
Sannan game da abin da ya shahi dalili shi ma akan annabci, tun wasu akwai bahasi wanda yake magana kan cewa shin asasan mutane suna buƙatuwa zuwa ga annabci ko ba su buƙatuwa zuwa ga annabci?
Na'am.
Shin menene fa'idan samuwan annabci a cikin mutane, ko menene fa'idan samuwan annabi a cikin mutane? Wannan an yi bahasi sosan gaske a kan shi, sawan ɓangaren malamai na falsafa ne, ko kuma malamai na irfani, ko malamai na aƙida, ko kuma malamai na tasawuf.
Na'am. Na'am.
Sun an yi bayanai daban-daban kan asalin buƙatuwan shi ɗan adam ya zuwa ga saƙon annabci.
Na'am.
Wasu ma har waɗanda ba daga cikinsu wanda ka ɓangaren misali falasifa wanda ba ma musulmi ba ne misali, suna tarihin irin wannan bahasin kan cewa asasan kuma suna zuwa da shubuhohi wanda nan gaba za mu iya mu bayani a kansu in mun samu lokaci.
Na'am. Na'am. Na'am,
Suna asasan suna aza alaman tambaya kan shin mutum yana buƙatuwa ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo zuwa gare shi, ko Allah subhanahu wata'ala ya tayar da annabi domin ya bashi labari ga Allah subhanahu wata'ala, ko bai buƙata.
Na'am.
Malamai sun yi bayanin da dalilai daban-daban kan asalin buƙatuwan mutane zuwa ga annabci da kuma muhimmancin samuwan annabci a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Kuma sun tsaye da dalilai akan haka. Kuma ba shakka muna iya fahimta ko ta hanyar waɗannan hanyoyin da muka yi bayani a kansu, wanda ta hanyar su annabawa suke shirye da mutane kuma suke jan su zuwa ga sa'ada na hakika.
Na'am.
Ana iya fahimta a taƙaice amfanin samuwan annabawa da kuma daruran samuwan annabawa a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Ma daman za su haƙaƙar da wannan al'amarin kan abin da ya shafi misali kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala, kan abin da ya shahi daga mustan mutane na ilimi da kuma tsarkake zukatansu.
Na'am. Na'am.
Hakanan game da abin da ya shahi abin nan tabbatar da adalci a cikin al'umma da kuma abin sha'anin abin da ya shahi kenan
Na'am. Na'am. Na'am.
Itimamin hujja akan bayan Allah subhanahu wata'ala zai kasancewa wani ɓangare wanda zai iya haskaka wannan janibin na asalin bukatuwan su al'umma ya zuwa ga annabci.
To alhamdulillah.
Ban sani ko muna da lokaci na.
Akaram kallahu, da yake ma ana mana ishara.
Okay, to.
Lokacin ya riga ya yi halinsa, za mu ƙara koma zuwa hutu.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon, masu bibiya wannan shiri mai albarka, wato a nan ne muka ƙara kawowa gaba da za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci, kuma idan mun dawo ne za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da gudunmuwarku a cikin shi wannan shirin nan. Ku kasance tare da mu.
Watan Ramadan ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro, wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro, bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban su fati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shagu Usmani, sannan da Imamu Khumaini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
Watan Ramadan.